Samima, babi na 53. Bismillahirrahmanirrahim. Abinda Ummi ta faɗa min ne ya dawo min cikin kaina. Sai dai duk da haka ban taɓa gwada yin sallar ba ko da wasa. Kenan ban ɗauki maganar ta da kima ba ko? Kuma ban kasance 'ya ta gari ba. Bar batun wannan. Ya tsakanina da mahaliccina to, wanda shi ya halicce ni, amma kuma na kasa bauta masa tsawon shekara da shekaru saboda bin umarnin wasu shaiɗanu can. Yanzu idan na mutu, mai zan ce wa Ubangijina? Shin hujjar da nake da ita na sun hana ni yin ibada, ni kuma ban yi wani ƙoƙari ba, ta isa kare ni daga ranar ƙarshe? Wani saurin tashi na yi daga kan gadon, hawaye na zuba a cikin idona, yayin da jikina yake rawa kamar an jona min lantarki. Tabbas akwai ƙalubale a gabana ba kaɗan ba. Hanyar banɗakin na nufa, duk da barazanar bugawa da zuciya take yi, amma haka na yi biris da ita na fara alwalar. Yau na ɗauki alwashin gwada yaƙi da duk abin da yake cikin jikina. Fitowa na yi na ɗauki hijabi a kan gadon Ummi wanda take sallah da shi na saka. Kafin na shimfiɗa sallaya, tun daga hawa sallayar nake jin kamar na ɗora ƙafa akan wani abu mai zafi, amma haka na jure ina rintsa idona. Kabbara ta yi, wanda ina ga ban taɓa yin guda uku ba tsawon rayuwata. Abin da ya sa ban manta ba saboda ana yin ta a masallatai ne kullum. Suratul Maryam bakina ya kama na fara karantawa. Daga iya aya biyu na yanke na yi ruku'u. Ina jin kaina yana barazanar fashewa, amma ban fasa abin da nake yi ba. Lokacin da na kai sujjada ne na ji wata murya tana min magana da cewa, "Haƙiƙa kin kai mu bango a yau. Kina tunanin za mu sallamar da ruhin da an riga an yi mana kyautarsa? To hakan ba zai yiwu ba. Daga yau za mu kasance mu ne za mu dinga control ɗin gangar jikinki har zuwa nan da wata 3, lokacin da za mu mallake ki, ki riƙe matsayin da yake jiranki. Idan ba haka ba, dole mu hallakar da ke. Yanzu ma dole ne ki karɓi hukuncinki." An gama faɗar hakan na ji wani zafi da kuma ƙara ya ratsa cikin kaina. Hakan ne ya sa ni ma na zunduma tawa ƙarar. Don ni ma ba zan iya jure azabtarwar da ake min ba. Samir, yau kwanan Samima 5 a gidan mahaifiyarta. Ko waya ba mu taɓa yi ba, duk kewarta ta ishe ni. Duk da ba komai ne yake shiga tsakaninmu ba, amma ganinta kawai a cikin gidan yakan sa na ji natsuwa a tare da ni. Hakan ne ya sa na yanke shawarar dama zan je wajensu ita da Faruk, sannan na gaishe da Hajiya Maryam. Hanyar gidan nasu na nufa har na isa gidan. A falon na samu Hajiya Maryam tana aiki a system da ta saka glass. Murmushi ta yi da ta gani ne. La, ango ya biyo sawun amarya kenan. Da alama kana kewar iyalinka. Ya ɗayar 'yar tawa take ita da mai sunan yayata? Lafiyansu ƙalau Hajiya. Mutuniyar taka tana ciki, bari na kira maka ita ko? Ɗan sosa ƙeya na yi don dama hakan nake so na ji ta ce. Ta tashi kenan da niyyar shiga ciki, muka ji ƙarar Samima daga cikin ɗaki. Da alama wani abun ne yake faruwa da ita. Da sauri dukkanmu muka yi ɗakin da muryar da take fitowa. A kan sallaya muka same ta, duk gaban hijabinta ya ɓace da jini. Ga shi dama mai haske ne. Saurin tallabarta muka yi ni da Hajiya Maryam. Muka nufi hanyar ƙofar gida wajen mota. Da sauri muka tura ta zuwa ɗakin taimakon gaggawa, inda Ummi ta yi saurin canza kayanta a ofis ɗinta ta shiga wajenta. Muna nan tsaye zuwa lokacin kowa ya zo 'yan uwa domin labari ya isa gare su. Ummi ce ta fito daga ɗakin, amma babu alamar nasara a fuskarta. Alhaji Musa ne ya yi saurin tambayar mai yake faruwa, amma cewa ta yi bata farfaɗo ba cikin ƙaramar magana. A zaune muke dukkanmu a ofis ɗin nata. Ɗagowa ta yi ta kalle mu, fuskar ta ɗauke da damuwar halin da 'yar tata take ciki. To yanzu dai ba mu san mai yake faruwa ba, don duk wani gwaje-gwaje mun yi, amma babu abin da muka gani. Gashi har yanzu bata farfaɗo ba tukunna.
Sai dai mu tsaya mu jira mai zai faru. Wasu sun tafi gida, amma ni da Hajiya Fatima da kuma Ummi a nan muka zauna domin ganin mai zai kasance. Baba Umaru ma an aika masa, suna zuwa shi da Inna Ramatu, wanda ta ce za ta zo ta ganni saboda munafurci. Ni kaɗai ne zaune a gefenta akan kujera, na kifa kaina akan gadon. Can wajen misalin ƙarfe 1n dare na ji kamar hannunta da na riƙe yana motsi kamar a mafarki. Saurin buɗe idona na yi, na ga dukkan jikinta yana jijjiga. Tashi na yi na tsaya a kanta. A lokacin ne na ga idonta ya buɗe, wanda babu alamar farar ƙwayar ido, baƙi ne siɗik. Wani mugun murmushi ta yi min, kafin ta yi saurin tashi ta kama wuyana da wani irin ƙarfi, ta manna ni a jikin bangon ɗakin. Dariya ta ci gaba da yi da bakinta wanda yake baƙi ƙirin. Wuyana ta saita tana niyyar cizo na. Har na lumshe idona na sadaƙar, saboda duk ƙarfin mutum ba zai iya ƙwacewa da wannan riƙon ba. Can kuma sai na ji ta tsaya cak, kuma tana hura min numfashi a wuyana, kamar wanda take yaƙi da wani abu a cikin ranta. Ƙarar buɗewar ƙofa na ji, dama na danna alam da na ga tana jijjiga. Ummi ce ta shigo ɗakin, wata nursing tana biye da ita a baya. Jefar da ni ta yi a ƙasa, ta yi kan Ummi da wani sauri wanda ba nata ba. Tsayawa ta yi a gaban Ummi tana yi mata kallon kamar yaro yana son gane mahaifiyarsa. Har ta kama Ummi, sai kuma ta sake ta da sauri, ta kama wuyan wacce suka shigo da ita ta gatsa da ƙarfi. Ihu ta saka na azaba, kafin ta durƙushe a kan gwiwoyinta. Daga baya kuma ta faɗi sumammiya. Hanyar waje ta yi tana nufin fita, na yi sauri na tashi da ɗan ƙarfin da ya yi saura a jikina. Na je bakin ƙofar na tsaya inda za ta wuce. Wani kallo take min na ranta ya ɓaci, amma ban matsa daga ƙofar ba. Sai ma wayata da na ciro a cikin aljihuna, na kira Alhaji Musa na faɗa masa ya taho da malami. Tana jin abin da na faɗa, ta yi kukan kura da sauri, ta nufi inda nake da niyyar buge ni ta wuce. Saurin riƙe kunkuminta na yi, tare da yi mata magana a kunne. Ki tsaya Samima, ki saurare ni. Kar ki bari ko ma menene ya yi iko da ke. Ki yi ƙoƙarin yin abin da ya dace. Ke jaruma ce Samima. Ki yi amfani da jarumtarki. Na san kina ji na. Ki yi ƙoƙarin saita kanki. Na san za ki iya. Ki daina cutar da wanda ba su da laifi. Kar ki zama wacce za ta kasance abar tsoro a cikin mutane. Ni ba mutum ba ce. Ni na kasance wata halitta ce daban. Sannan zan yi abin da raina yake so. Ka daina kusanto inda nake. Ina so idan ka ganni ka gudu, saboda ni dodanniya ce abar gudu ga kowa. Ke ba dodanniya ba ce, ke matata ce, kuma masoyiyata, abar sona. Ba zan taɓa daina son ki ba. Sannan idan kina son ki fita ki cutar da mutanen, to ki fara ta kaina Samima. Ni ya kamata ki fara hallakawa, saboda ni ne na bar rayuwarki lokacin da kike buƙatar wani a kusa da ke. Sannan na kasa bincikar halin da kike ciki har sai da abin ya fi ƙarfina. Don haka ki fara ta kaina. Duk da har yanzu yanayinta na wani abun ne daban, amma hakan bai hana na gano alamar saurara ba a jikinta. Juyawa ta yi ta kalli Ummi, wanda ta yi suman tsaye tana kallon nursing ɗin da take kwance kamar gawa, jini yana fita daga wuyanta. Ɗago da idonta ta yi ta ɗora su a kan ‘yar tata, wanda idonta ya yi baƙi, haƙoranta suka yi tsayi har da gashinta. Baya ta fara ja da kaɗan-kaɗan, tana kiran sunan Allah, wanda hakan ya sa Samima yin gurnani irin na namun daji, tana riƙe da kunnuwanta. Ganin Ummi bata daina salati ba ne ya sa Samima ta yi kanta da niyyar shaƙe ta. Saurin riƙe ta na yi ta baya da ƙyar. Don kin ga ‘yarki tana nuna turjiya akan kar mu taɓa ki, shine har kika samu ikon faɗa mana wannan kalmar?
Ke ce sanadiyyar saka ta yin abin da muka fi tsana, wato sallah, shine kike ci gaba yanzu ma dan kin ga mun ƙyale ki? Tana cikin maganar ne muka ji alamar tahowar wani daga bakin ƙofa. Hankalinta ne ya yi wajen da sauri, sai dai tana isa wajen ta dawo da sauri tana ɓuya a bayana. Wani malami ne da haraminsa, sai kuma Alhaji Musa shi da Baba Umaru. Karatu malamin ya fara tun daga shigowarsa, wanda hakan ya sa Samima ta zube a ƙasa tana wani irin ƙaraji. Ita ma Ummi zubewa ta yi tare da fasa ƙara mai ƙarfi. Dukanmu abin ne ya kiɗima mu, muka fara kallon kallo. Ci gaba ya yi da karanta wasu ayoyi da kuma addu'a har na tsawon lokaci, kafin Samima ta yi shiru kamar ta sanƙame. Cikin sauri ya ce a ɗauke su a biyo shi yanzun nan. Ni ne na cicciɓi Samima, yayin da wasu nasin suka fita da wacce Samima ta yi wa rauni. Wasu kuma suka ɗauki Ummi zuwa cikin mota. A hanya Alhaji Musa ya yi wa Hajiya Fatima waya ta same mu a gidan malamin. Muna zuwa gidan ya buɗe wani ɗaki mai dogon lungu. Sai da muka yi tafiya kafin muka zo wani ɗakin. Shiga muka yi, ina ɗauke da Samima a hannuna. Wata igiya ya ɗauko siririya doguwa daga cikin wata ƙwarya mai ruwa, ya ɗaura a hannun Samima kafin ya ɗaura a jikin wani ƙarfe da yake wajen. Ajiye ta na yi a ƙasan wajen, ya ƙarasa sannan ya idasa ɗaure ta. Tausayinta ne ya kama ni sosai. Haƙiƙa ta ga jarabawa da yawa. Yanzu kuma wannan halin za ta kuma shiga? Kallon malamin na yi kafin na ce, "Malam, wannan igiyar za ta iya riƙe ta kuwa? Tana da ƙarfi fa sosai." Na san ƙarfinta, amma kai baka san ƙarfin wannan igiyar a gun shaiɗanu ba. Duk da ban san wane irin shaiɗani ne a jikinta ba, haka ma ban san iya ƙarfinsu ba, amma na san ba za ta iya tsinka igiyar nan ba. Yanzu dai mu je tukunna, sai an yi binciken wane iri ne kafin a fara magani. Sai dai na ga kaman kurwarta ba ta jikinta na tsawon shekaru, da wata kurwar daban take rayuwa. Don haka dawo da tata kurwar zai ba da matuƙar wuya. Daga haka ina ji ina gani babu yadda zan yi muka tafi muka bar Samima a wajen, wanda ta yi suma kamar sanƙararriyar gawa. Komawa muka yi ɗaki, inda Hajiya Fatima take yi wa Ummi fifita, ita ma a kwance take kamar gawar. Wucewa malamin ya yi zuwa wani ɗaki, ya ɗauko wani ƙoƙon ruwa ya fesa mata. Ajiyar zuciya ta sake kamar wanda aka saka wa sabuwar rayuwa. Tashi ta yi zaune kamar mai cutar mantau, sai dai kallon mu take yi. Ƙoƙon hannunsa ya miƙa mata. Hannu ta sa ta karɓa kamar mai karɓar umarni. Ta kai baki ta kurɓa sau biyu ta yi miƙa masa abinsa saboda wata atishawa da ta turnuƙe ta. Kallon mu ya yi kafin ya ce, da alama an goge mata wani ɓangare ne na tunaninta a shekarun baya, kuma yana da alaƙa da abin da ya je jikin yarinyar. Ai kuwa bai gama rufe baki ba Ummi ta fashe da kuka, kafin ta kama rigar Hajiya Fatima ta riƙe gam, tana cewa, "Yaya Fatima, na tuna abin da ya faru. Wallahi na tuna. Yaya Fatima, Abdulwahab ya cuce ni, ya yaudare ni, ya zalunce ni ni da 'yata. Ya saka mu cikin tsaka mai wuya. Ba zan taɓa yafe masa ba har numfashina na ƙarshe ya fita daga jikina. Ba zan yafe masa ba, sai an yi masa hisabi ni da shi. Uwa uba kuma Samima, ya cuce ta fiye da abin da baki zai iya faɗa. Ya yi mata abin da ko a tarihi sai an tona kafin a samu. Me ya faru, Maryam? Ki sanar da mu, ko yanzun ma ba za ki iya faɗa ba kamar yadda sauran lokuta a baya. Yanzu zan iya faɗa. Na tuna komai, duk abin da ya faru. Babu wanda ban tuno ba. Yanzu zan faɗa wa kowa ma me ya faru. Ko da kuwa abin da ya faɗa gaskiya ne, cewar idan na faɗa a bakin raina, to sai dai na mutum.
Amma sai na faɗa kowa ya ji. Auren soyayya muka yi da Abdulwahab, ina son sa yana so na. Sai dai abu ɗaya ne yake haɗa mu da shi, shine kullum zancensa akan yadda zai yi kuɗi a dinga kwatancensa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.